Ke gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka zai tattauna ne akan wani abu mai muhimmanci. Domin shi harka ta ilimi, ala kulli halin ba a cewa akwai abin da ya kai ta muhimmanci. A da, da ni da kuma wanda ƙila ya yi kai karatu a nawa lokaci, muna da abubuwa da gwamnatoci na wannan lokaci ka yi muna domin mu ji sauƙin yin karatun nan. Ya kasance muna karatu, amma dai kamar ba mu karatu, saboda ana kula da mu, ana kula da abubuwanmu. Abubuwa saboda ƙila lokaci sun ka cancanza, karatun ya zama wato yi ne ma ya zama wani aiki ko kuma ya to da manya-manyan matsaloli. To, kwanakin nan mun ji gwamnatin tarayya ƙila ko kuma ƙoƙarin kawo gyara ga harkar nan da hito da wani tsari na ba ɗalibi wato rancen kuɗi wanda zai kula da kan shi har shi ƙare makaranta, daga baya shi biya. Abin da za mu diba kenan, mu yi fashin baƙi a kan shi, mu diba yadda shike, yadda tsarin shike, da ci gaba da ko kuma matsaloli da waɗannan abubuwa za su iya kawowa ga ci gaban ilimi. Kuma tare da ni ina tare da wani babban malami shahararre akan bayani ko kuma faɗakar da mutane, tun ma dai ba a ce wanda ake yi a harshen Hausa a nan arewacin Najeriya. Mutum ne wanda ta kowane gehe kana iya ji nai, domin malamin jami'a ne kuma ya yi karatu kuma ya yi hulɗa da mutane bila adadin. Yau muna tare da Profesa Bello Bada, wanda kuma malami ne a Jami'at Usman Danfodiyo da ke garin Sokoto. Prof, muna yi maka barka da shigowa a cikin wannan hili na Ranar Wanka.
Ina godiya da wannan samun dama a wannan fili na Ranar Wanka Ba a Ɓoyen Cibi.
Shehu Malami, ka ji yau muna son mu tattauna ne akan wani sabon shiri. To, sabo ne ko an taɓa yi na dore, amma dai muna son mu tattauna akan abin da wannan ake ƙoƙarin kawowa, wanda ma haka ake da alƙawalin cewa watan 1 na wannan shekara za a fara shi, wato ba ɗalibai rancen kuɗi domin su ji daɗin yin karatunsu kuma su biya bayan sun ƙare karatu, ko kuma a'a, bayan sun yi sabis da shekara 2 su yi da biya. Nan na tabbata kai zamanka malamin makaranta kuma shehun malami kuma wanda ke da kula da abubuwan da ke shiga su hita tun ma dai ba harkar ilimi ba. Shin shehun malami, mi fahimtar da mu abin da wannan tsari yake ciki, abin da ya ɗauku?
To, na farko dai, kamar yadda ka faɗa, kusan duk wata ƙasa da kake ganin tana wani bugun gaba, tana hura hanci a cikin duniya, tana cewa ba za ta ɗauki reni ba, ai ilimin ne. Shi ta yi ƙoƙari ta ɗara sauran ƙasashe 'yan uwanta da shi, ilimi na siyasar duniya, na ƙere-ƙere da makamantansu. Ai shi kenan ta ɗara 'yar uwarta. Amma ba wani abu ba ne, wannan na nuna ma irin muhimmancin da ke ga ilimi. Shekara ta 1996, Tony Blair shi na Firayim Minista na Ingila. Ya hito yana neman kuri'a, jama'a suka tambaye shi cewa in har ka sake zama Firayim Minista na Ingila, menene za ka yi? Ya ce zan ƙara inganta ilimi, in ƙara kashe mishi kuɗi. Suka ce menene bayan shi? Ya ce ilimi. Menene bayan shi? Ya ce ilimi. Kaji na uku, to daɗa sai kai ga na huɗu, ya ce sha'anin lafiya. Wannan ke nuna ma idan ƙasashe irin su Ingila da ke ganin sun ci gaba ga duniya suna ganin komai suna iya kashewa ga ilmi a wannan lokaci, to kaga duk abin da aka ce maka wata ƙasa irin Najeriya ta ga ilmi, to kana ganin cewa daidai ne.
Ingila wadda ma ita ta yi mana mulkin mallaka, kuma aka ganin ita ta kawo mana wannan ilimi.
Ta kuma wa ƙasashe na duniya da yawa mulkin mallaka. Daga nan ma kana iya kai ta har da Amerika.
Insha Allah.
To kaga yadda al'amarin yake. Wannan tsari da aka fito da shi na cewa za a ba ɗalibai rance domin su biya kuɗinsu na makaranta, su kuma ɗan kula da kansu a lokacin da suna karatu. A nan ƙasarmu shine na farko. Ba mu iya tuna sadda an kai iri ne dai haka. Ba shakka an yi matakai iri-iri. Da yana yiwuwa kila ko kai sadda ka gama sakandare ko kuma ka gama grade 2 ɗinka, kila da ka zo karatu farfaru, yana yiwuwa a wannan lokaci akwai ɗan wani abu da aka baka.
Gaskiya.
Don mu a namu lokaci ma ana baka albashi mataki na huɗu in dai ka shigo wannan wuri kana karatu. To kaga shi suke baka, sun baka aiki, sun baka albashi mataki na huɗu haka gama. To kaga kowace ƙasa da yanayi suna da irin nasu. Amma dai shi irin wannan da suka ɗauko aka yi doka yanda yake haka, to wannan shi ne zama na farko. Amma a duniya ba mu an na farko ba. A Afirka ba mu an na farko ba. Har yanzu da muke wannan magana ana yi ne a Canada, ana yi ne a America, ana yi ne a Ingila da wasu wurare daban-daban na duniya. In ka dawo Afirka, yanzu haka ana yi ne a Afirka ta Kudu da suke ce ma South Africa. Kuma har Kenya can waccan Afirka ita ma ana yi ne da wasu ƙasashe na Afirka duk ana yi ne. Amma a Najeriya yanzun nan ake son a gwada shi. Abin da a manufa na gwamnati da dokar da ta yi ita ce ɗalibai da waɗanda ke jami'o'i na gwamnati da waɗanda ma ke karatu a jami'o'i masu zaman kansu za su iya cancanta a ba su rance bakin gwargwado abin da zai isa su su yi karatu kuma su kula da kansu, domin su samu cikakken natsuwa, su samu mai da hankali ga karatu, shi zan suna iya cin abinci da sayan takardu da littattafai na karatu. Bayan sun gama karatu, aka ɗauki wani ɗan lokaci sannan su fara biyan wannan bashi. Shi an manufar gwamnati. To in ka duba manufan mai kyau ce, amma ƙaƙa za a yi a ƙasa irin tamu wannan abin shi tafi kuma shi kai ga waɗannan da an mabukata? To nan na babbar tambaya take.
To, me kaka ganin, ka ce abu na tsari wanda kaka ganin lallai yana da kyau. Wani abi ko kuma wani irin ci gaba kaka ganin tsarin zai iya kawo ma ɗalibai?
Wato na farko dai wasu ƙasashe da ke yi ne suna da tsari wanda ya zamanta ko bayan ka gama makaranta, to za a ɗiban ma lokaci daidai da ka fara aiki, ka fara samun kuɗi. In sana'a kake yi, sana'arka ta kafu, ta fara kawo riba. In kuma wani aiki kake yi, ka fara aikin nan, ka fara samun natsuwa, ka hau wani mataki, to a wannan lokaci za ka fara biya, kuma ba shi da ruwa. To amma a irin waɗannan ƙasashe suna tsaye su tabbatar da cewa akwai ayyukan da mutane za su yi in sun gama karatu. Wata a irin waɗannan ƙasashe duk shugaba wanda ya yi sakaci mutane na ƙare karatu ba aiki, to shi kuwa bai koma cin zaɓe, jam'iyya ta ba ta cin zaɓe. To shi yasa suna da hanyoyin da suke bi su gane rashin aiki yau ya kai kashi nawa cikin 100, ya sauko ko ya ƙara, hukuma tana kula da wannan. To kaga su ba su da yawan marasa aikin yi kamar yadda muke da suwa. To nan babban magana mu inda take gare mu. Don mutum zai iya ƙare jami'a, an ba shi rance shi shekara 5 bai samu aiki ba.
bai samu Ko bai kahu ba.
Kuma bai kahu ba, irin wannan ƙaƙa za a yi da shi? To sannan yaya za a yi a iya tacewa a hidda ɗalibai na gaskiya daban da ɗalibai waɗanda uwayensu ko da suna kwana suna da kuɗin da suke iya kula da su da kuma biya musu kuɗin rajista? Ya za a yi a tantance su da kuma ɗiya waɗanda ya zamanta lalle Allah ba su baiwa da basira, amma kuma lalle ko kuɗin rajista ba su iya biya ma kansu? Ƙaƙa za a iya tantance su? Ƙasa irin Najeriya shi ke da wuya, domin waɗanda ba su da godiya ƙasa irin tamu Najeriya su ne waɗannan da ya zamanta suna da hali, su suna da shi, amma haɗama ta sa ba su da ƙoshi. In naira 5,000 5 anka ce ana ba 'ya'ya, za ka ga sun cika wannan tsari da ɗiyansu da jikokinsu da 'yan uwansu.
Su manyan masu kuɗi kila ko
Su manyan masu hali waɗanda manyan manyan ma'aikata. To nan babban matsala take. Tsari wanda zai kawo adalci, shi zan an iya gane ɗalibai nawa agga Najeriya da ke karatun kowane fanni, sun kai ina.
In ka duba babu wannan rajista.
To amma ban kace maka hanzari ba, shehun malami. Wannan tsarin ai cewa an kai duk wanda za a ba wanda ka samun ƙasa ga 500,000 ga shekara.
Mutum nawa ne idan dai ka dube su har waɗanda an ma'aikata? Mutum nawa ne albashinsu ya kai 500,000 ga shekara a Najeriya?
Na'am.
In ka duba duk wani wanda an ka ce ma yana albashi mataki na ɗai, mataki na biyu, mataki na uku, har mataki na huɗu, ba shi samun 500,000 na albashi ne.
To abin nufi kenan kaga ɗayan manyan mutane masu kuɗi ba za a iya shigo haka ko?
Eh, suna shigowa domin su yaran ake magana, ba uwayensu ba. In ma uwayensu za ka cewa uwayensu suna iya canza musu wasu sunaye, su cire nasu sunaye da an ka sani. Wata inda duk ya kasance tsari yana ƙunshe da zalunci da rashin adalci da haɗama, ai shi ke lalata kowace irin tafiya. Komi an ka tafo da shi, in babu adalci wajen shi, babu kishin ƙasa, kana son ƙasar ka ta ci gaba, kana son ta zauna lafiya. In a ƙasa irin wadda ake ce maka an fidda kuɗi domin a saya makamai a yaƙi, a iske maka waɗannan kuɗi babu makamai kuma babu waɗannan kayayyaki. To irin wannan kullun safiya an ka fito da wani tsari da za a ba da wani tallahi, to nan babban magana nan take. Tace wannan da fishe su bisa ga wadda suke, a tabbatar da abin nan ya kuma kai gare su. To nan ne babban matsala take a ƙasa irin tamu ta Najeriya, inda muka bambanta da wasu ƙasashe ko da na Afirka. A Najeriya al'amari ya komo kamar ƙabilu suna takara tsakankaninsu. Kowane yana son nashi shi kai ga madahin iko domin albarkar da suke gani na ƙasa wadda suke wannan madahin iko za su ba su dama su kai gare ta. Kuma in sun kai gare ta, daga su sai 'yan ƙabilarsu. To irin wannan abu ya kau da kishi da kuma ya kau da adalci a zukatan waɗanda hakkin tafiyar da ƙasa shike a gare su. To shi yasa duk tsarin da an ka fito da bashi ne na ɗalibai, da tallahi ne na waɗanda wani al'amari ya farma, wani bala'i ne, gobara ce, menene, ambaliyar ruwa na farma mutane, a koyo shi an ka ce a hidda wani tsari waɗanda za a kaiwa. Ɗalibai ne an ka ce a ɗauka a kai waje su yi karatu, kila gwamnatin tarayya ta samu gurabu daga wasu ƙasashe da suka ce za su ba da tallahi, ta aika mu jihohi ta ce kowace ta kawo mutum 30 ko mutum 20, amma a zaɓo waɗanda zai zamanta wannan abin da za su karatu suna iyawa. Za ka iske duk ko ina a Najeriya, ba Bahaushe ne, Bayarbe ne, Inyamuri na, ko ina akan samu wannan abin. To shi a babbar matsalar wannan bashi da zaka gani, kila lokacin biyan bashi in yayi, sai a waye gari ko da aka ɗauko list da hotuna, sai ka iske ashe na bugi ne.
To amma shin wannan tsari ai na gwamnatin tarayya na, shin yana hana mu jihohi misali taimako irin na scholarship, ko dai a'a, idan aka kawo ga tsari shi kenan, shi ɗaya tsarin da za a bi?
Ba shi hana jihohi su ba da tallahi na karatu, amma kuma so da yawa shekaru zai yawa da sun ka wuce, jihohi sun ba da wannan tallahi na karatu.
Sun babba su.
Wasu jihohi abin da suke yi, kamar irin nan ga arewacin arewa, za su ce za mu biya muku kuɗin rajista na karatu, mu biya ita jami'a ta ba mu tsari na suna mutane, mu biya kuɗin rajista. Ina tabbatar ma ko shi wannan da za su ba da suna mutane, kafin a samu daidaitawa tsakanin hukumar jami'a da hukumar da ke kula da ba da tallahi, wadda turanci aka ce ma scholarship board, sai an yi ta kai da dawowa, sai an yi ta kai da dawowa. Matsalolin namu hakika ne nan ne suke da yawa. To daga wannan kuɗin rajista, to sauran karatu da yaro za shi fa, da mi zai ci abinci, da mi zai sai littattafai, da mai zai samu 'yan tsumman da za shi sawa, shi ma wani aiki ne daban. Sannan in ka laɓa da yawa jihohi kuma ko shi wasu in ka to a kudancin Najeriya gaba ɗaya, su ko wannan tallafin ba su bayarwa. Gwamnatocinsu na jihohi ba su ba da wannan tallafi zuwa karatu, sai dai mutum wanda shi ya ga dama yana so ya taimaka ma mutanen shi, ya rage gare shi. Amma dai kamar munan da muke ta kukan ba mu da shi, karatu ya ja baya, to ko shi an ka fara kai da kawowa. Sannan kuma ko shi ɗin da yawa jihohin zaka iske cewa haƙiƙani shekara ko wace shekara sai dai a biyan bashin daudawar ƙauye, watan ga kuɗin na bara, na bana kuma ku bi mu bashi. Kuma ko shi saboda yaran suna sha ma gwamnatocin kai, su buɗa musu wuta, to sannan su biɗi hukumomi na jami'o'insu, sannan a ɗora irin wannan biyan bashin daudawar ƙauye.
To Shehu Malami, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci mu ɗan sarara. In mun dawo sai mu aza.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ba so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. To da shi kaji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Kuma yanzu kana kallo nan jakar uba da kyar ake yi ake ya fita ana irin cin kitsan nan a wuta, haka ba ake zama.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
Wani ya ce uban kuturu, in ji wani fasto ya ce uban kuturu ya kaɗa.
A sai an ba a sai
Sai an aka ƙara musu biyu ya zama bakwai.
Ranar wanka.
Barkamu da hutun rabin lokaci. Shehu Malami, kahin mu tahi hutun rabin lokaci mun yi bayani akan yadda tsarin shike da muhimmanci ne da dai sauransu. Na lura da cewa duk abin da an ka ɗauko na ƙasa inda za a cewa don Najeriya aka yi ne. To ko saboda tabi'a ce ko saboda menene dai, za a ga cewa da wuya ba a ba wato yankin mu na arewacin Najeriya baya ga wannan abu ba. Misali, duk inda ka zo ma'aikata ne, makarantun ne da sauransu. Ya ake ganin wannan tsari? Kana ganin arewacin Najeriya ko za mu yi zo zo wurin amfanin wanga abu ko dai?
To, watan babban magana ko yaushe ita ce za mu ci gaba da laɓewa ƙarƙashin arewa, arewa an bar ta baya. Amma in mun taho wajen zaɓen waɗanda za su shugabance mu, A majalisar dattijai ce, a ta wakilai ce, a ta jiha ce, a ta ƙaramar hukuma ne, shugaban ƙasa na, gwamnoni ne, a wannan lokaci ko mutanen arewa idanunsu suna ruhewa.
Na aka faɗa.
Suna zaɓen mutane haƙiƙani waɗanda suna da rauni wajen shugabantar da su, suna da rauni wajen ilimi na zamani, suna da rauni wajen amana, suna da rauni wajen gogewa. To matsawa irin waɗannan mutane ke shugabancin arewacin Najeriya, in mun shekara kuwa da makamantansu, a lokacin da ake zowa a ƙasa ake haɗuwa. Kusan da wani irin ka da kuma wani da kai kanka, ba sai na faɗa maka ba. Irin ƙwarewa na mutanenmu da ke zuwa majalisa ta ƙasa, wanda in ka duba takardun wani, ka ga yadda yana iya rubuta ma kai ne abin da yake so ya gabatar da hikima, kuma ya samu abin da za a yi musu a wajensu. Ka duba sa dubi, ka dubi wasu da za su hito daga arewacin Najeriya, kana ganin cewa ba mu yi zaɓi ba. Saboda kullum safiya muna duban wane ne ya tsaye da kai, wane ya tsaishe ka, don haka ko kana iya ko baka iya za a kai ka. To su kuma a wasu ɓangarori na Najeriya, su kuma tun da wuri-wuri sun ba ilimi muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka wanda duk kaga ya zo, in ka duba sai ka ji an ce ma ya aiki wuri kaza, ya aiki wuri kaza, ya hulɗa wuri kaza. To shi yasa ga duk abin da ya shafi rabo ne na gwamnatin tarayya, in an taho to nan take ake ƙwaruwar mutanen arewa. Yanzu na mutanen arewa da an waje, ba waɗanda a cikin majalisa ba, su ne suka fara ɗago 'yan majalisa cewa kun samu bajet hannu kun amince da shi.
Kwarai da gaske.
Amma kun duba kashi nawa cikin 100 na abin da gwamnatin tarayya za ta yi za ta yi a arewacin Najeriya.
Kwarai da
Ba 'yan arewa sun ka ɗago da a can ba, kuma abin da ya kai su kenan. Amma su waɗancan suna can, su kuma suna nasu lissahi, suna gani kashi nawa cikin 100 zai je wajen su. Amma to irin waɗannan abubuwa shi yasa ko irin wannan ya zo na ba da wannan bashi, za ka iske su can tsat. Dalili kuwa a kudancin Najeriya da 'yan siyasarsu da 'yan bokonsu da sarakunansu da masu kuɗinsu, abu in ya shafe su, ya shafi ci gabansu, to tare suka tahiya. 'Yan bokonsu ko ba su da kuɗi, su kuma sun ga yau sun ga jiya sun karantu. To suka ce musu kun ga inda a hanya, kun ga mabuga, kada ku bi waccan hanya, ƙaya gare ta. To mu kuma arewacin Najeriya da 'yan bokonmu da 'yan siyasarmu da sarakunanmu da masu kuɗinmu, to daban suke. Sai dai kai komi bokonka komi ƙwarewarka, sai dai in za ka zo gidan ɗan siyasa ka yi tsugunne kana riƙe da takalmin shi, domin in an tashi ba da sunan wani aiki wani wuri shi ba da sunanka. To tun da tunani bai zuwa daidai da hikima, Da makamantansu. To shi yasa kaka gani duk abin da ya taho rabo na gwamnatin tarayya, to sai sun ƙware mu ana arewa dai, arewa dai. In ka ga wanda anka ce maka gwamna ne ya fito daga arewacin Najeriya, ya zo taro na gwamnoni na ƙasa a can, shi da kai ne in ya dubi wani gwamna, ya ji wani gwamna na magana ya buɗe baki ne, ya ji ƙasashen da ya zauna ya yi aiki, shi da kai ne ke cewa lalle ruwa ba sa'a kwando ba ne. To duk abin da ya zama na gwamnatin tarayya ne, inda za a zo a kwama. Ai hikimar da kaga su Sardauna sun yi, an sha sukar su, ana cewa a lokacin da aka ce a ba mu mulkin kai, aka ce shugabannin arewa sun ce ba su yarda ba. A wannan lokaci su Sardauna suna da zaɓi ne. Shin ko wasu 'yan ƙabila su mamaye arewa da har abada ba su barin arewa, ko su ɗan yi hankuri su tura mutanensu su samu ilmi a ƙasashe daban-daban na duniya, su dawo in an samu mulkin kai su riƙe wurarensu? To ai haka suka yi. Shi yasa kuma kaga zabura su ta farko, sai suka kafa mana makarantun ne, suka kafa mana wuraren masana'antu da makamantansu, sannan kuma da haɗin kai. To amma mu da mun ka biyo daga baya, to kaga mu kuma maimakon mu inganta waɗannan abubuwa, sai ya zamanta haƙiƙa ne hankalinmu bai koma a can ba, sai kowannenmu manyan sai suka komo in gina kaina da ni da ɗiyana, mu kenan. To yau an waye gari ka gina kanka da ɗiyanka, amma garinku, ƙauyenku ya buwaye ka zama haƙiƙa ne.
Shin Shehu Malami, ka san da cewa wagga magana da ka ɗauko, 'yan majalisun mu ma shugabannin wai abin da sun ce za su bincika bai sa sun riga har sun sa hannu, abu ya wuce, wai za su bincika, ya zamanto wata shekara. To akwai tashin hankali.
Wane irin reni ne ya wuce wannan? Da sun san da cewa mutanen arewa na yo musu ca, da sun san mun mallaki kanmu, mun mallaki tunaninmu, ba sun sace muna hankali ba, sun sace muna dukiya, sun san muna yo musu ca, ai da wannan magana ko tasowa ba ta yi ba, don da za mu ce maka to in za ku duba ne, to ka dawo gida. Dawo gida, muna biɗarka, baka cancanci wakiltakan mu ba. To da inda an ka fara irin wannan ga siyasa, ai watan ka san sha'ani na siyasa dama ai cuɗani in cuɗe ka ne. Mutane kake wakiltaka kuma ka sani, kuma da bazarsu kake rawa. To amma kuma in ka tafi ga abin da a hakkinsu na sosai, baka tsaya ka ba su ingantaccen wakilci ba, wanda ya zamanta su kansu za su yi murna da kai, to menene amfanin ka? Wani ma in ya tafi Abuja, ba shi koma kwana 2 ko 3 mazaɓa ta ya tahi, ya tahi, ya tahi, sai bayan shekara 4 in sun kusa karewa sai yo kusa ya dawo, saboda an rena muna, an sace muna hankali, an sace muna dukiya, an ran muna.
To wai Shehu Malami, ko magana da aka faɗi gaskiya ta? Kun san an ce wani ɗan majalisa ya ce su fa ba a kai musu kaya ba, iyaka takardu ɗaya na. To kuma yanzu ga wani an baje ya wuce suna haɗin ba su san abin da an arewacin Najeriya ba.
Eh, to saboda sun sa hannu. Suna sa hannu, ƙafa sun kasa. Shi za a tambaye su, ƙafa kasa ko hannu? Sun sa hannu.
Ko kuma sadda ana waɗannan ana tattauna akan su, ina kuke?
To, ko ita babbar tambaya. Basakkwace. Ita babbar tambaya. Kana ina? Kwana ka kai ko angaje ka kai a wannan lokaci kuma ka sa hannu?
To Shehu Malami,
Wallahi, wallahi rena masu zaɓen su na da sun kai, an rena mu da yawa.
Shehu Malami, yanzu dai abu na ya shahi ƙasa. Wannan abi, wannan rance da za a ba ɗalibai 'yan Najeriya. Daɗa, kada ina son ka ba mu shawara ko kuma ka ba 'yan arewa, 'yan makaranta yadda za a yi, ko kuma mi abin da za ka ce musu bisa ga wanga abin za a yi na ƙasa wanda ya zamanto duk ƙasa ya kamata ya amfana. Kada a yi abin da an kai majalisa. Ana nan ana ta ciko can kudu suna cika, kuma 'yan nan arewacin Najeriya har a ciki ba a san inda ake ba.
Babban abu shine sai mun faɗakar da mutane ƙwarai da gaske. Ka san inda duk ana son a ƙware mu in abu ya shafi Najeriya, sai a ce muna to ai ga kwamfuta aka zo a cika komai. Da kana son ka ba ɗan arewa tsoro dut, sai ka ce mai ai ga kwamfuta aka zo a cika komai. Kana gani ko kwanaki da suna son wai su tsokane mu, tsokana tawa, sai sun ka ce za a mai da yin WAEC da NECO ta hanyar kwamfuta. Nan take sai ka ji 'yan arewa sun yi wuf, sun ce to wallahi tallahi, wallahi mu ba mu yarda ba. To yanzu inda duk an ka zabura wannan bashin shi ma wannan da za a bayarwa, sai ka ji an rance ɗin nan, sai ka ji an ce maka ai akwai takardar da za a cikewa. Kuma ita wannan takarda tana nan. Sannan ga lamba kaza, in ka duwa ga kaza, ka duwa ga kaza, to sai wannan takarda ta fito. Wannan shugabanninmu da gwamnatocinmu su kula da wannan da 'yan majalisar mu ƙwarai da gaske. A tabbatar da cewa ko da haka za a yi, takardar na nan, za a sa lamba mai kaza kaza, sannan takarda ta fito a cika. Su tabbatar da an ba mutane wayewa.
Kuma an yi musu hannunka mai sanda ga yanda za a cika wannan. Kuma a fara a gargaɗi yaranmu cewa su fito kwai da kwarkwatansu su cika. Duk wani wanda ka wakilta ka wata mazaɓa ya azama kai ne lalura cewa ya zama wajibi gare shi ya faɗakar da su, ya kuma tanada musu yanda za su yi su iya cika wannan abin, ya kuma tabbatar da wurin da za a cika shi akwai su da makamantansu, komi ƙauye. In ya zanga ƙauye babu su, ƙauyen da ya kusa a tabbatar da an shirya musu yadda za su zuwa. Don yana yiwa a ɗauke shi sai a ce za a yi cikin hutu, bayan kowane yaro ya riga ya koma gare su. Shiri ne ko yaushe Ya koma ƙauye.
Ya koma ƙauye.
Ko yaushe za a in mun tsallake wannan a yi mana wannan. Kuma wallahi wannan duka rashin samun shugabanci na gari na, inda duk ba shi mun ka samu ba, an ka samu wayewa, an ka samu ilimi, an ka samu aiki. Kana gani ko wani al'amari ne in dai na gwamnatin tarayya na an ka ce kila ko da an ce tallahi ne za a ba mutane na 50,000 50,000, sai ka tambi dan wakilin ku wanda a can Abuja, ka ce shin mazaɓarka mutum nawa sun ka samu wannan tallahi? Babu. In ka matsa mai ka gale, sai ka iske daga ɗiyan gida ne sai ɗiyan yan uwa ne, kenan Bai damu da wasu ba, sai yara ne.
Sai yara ne.
To a ga irin waɗannan abubuwa sun kawo mana miki, sun yi mana ƙwarzane, kuma wanda ya zamanta yana da wuya miki ɗin nan shi warke, sai mutane sun yi tsaye an samu faɗakarwa.
Shehu Malami, ko shi na san kana waɗanga abubuwa, ana kiranka, ana tambayar ka, kana ba da bayani, kana da kishi, kowa ka sauraren ka ya san kana da kishin ganin aƙallan ilimi ya ci gaba a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Gwamnonin da muke tare da su yanzu, kusan yanzu a ce watan su 7 kacal. Kuma idan aka ce su wane su wane ba su yi daidai ko kuma an yi barkata nan, an yi barkata nan, shin ga ganinka cikin gwamnonin arewacin Najeriya cikin wata 6 akwai wanda ka ganin ya ɗata sama hanya domin mu ƙara mishi?
To ka san magana ta gaskiya ita, in mun yi adalci, arewa ta yamma da suka ce ma North West, gwamnonin da a gare mu a halin yanzu sun yi waɗanda sun ka gada. Waɗanda a gare mu a halin yanzu sun fara samun zumunci tsakaninsu da juna da fahimtar juna. Wannan shi annan shi na taimaka musu game da faɗa da 'yan bindiga. Watan kusan hankalinsu su ya fara komowa ga jihohinsu. In ka duba daga Katsina har ina. In wani al'amari ya taso wanda ya shafi sha'anin tsaro, za su ga shugaban ƙasa, suna magana da baki guda.
Na'am. Professor, muna godiya bisa ga wannan dama da ka ba muka tattauna.
To madalla ƙwarai da gaske.
Ka shirya muna gobe ma muna iya dawowa.
Babu laifi.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauran mu, nan muka zo ƙarshen wannan shiri, inda yau muka tattauna akan rancen kuɗi da gwamnatin tarayya ta tsara za ta ba makarantun ne ko kuma 'yan makaranta na Najeriya gaba ɗaya. Burinmu mu jawo hankalin 'yan uwanmu 'yan arewacin Najeriya domin su ma su shiga, ka a basu baya kamar yadda aka saba. Sunana Altine Basakkwace, kamar da kuka sani, ni ke gabatar da wannan shiri na Ranar Wanka, wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke shiryawa.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin